Rabona da abinci tun garin kwakin nan da ka san mun sha da safe tun shi.
Wallahi tun da safe da na ci abinci har yanzu ban ƙara cin komai ba. Na je gida ba labari.
To ka ga garin ma ga mutum ana ko wani abu ne mai baka kawo.
Majalisa ma na
Wallahi kaga tun bayan can da aka yi maka ranar ita ne har cikin guntuwar shinkafa da cikin aljuna. Kwa haka na kwanda yunwa haka na tashi da shi. Na buga na buga na rasa yadda zan yi, yunwa ta kai min ko kaka. Kawai lokaci wajen rana ta sai ta sauya min kamar in ta isa ta. Bilahi nuna su
Abin wala ake yi, abin ya zama abin da ya zama kai ne. Ina sallah kai dai ba abin.
Shi babban mutum. Giwa taka a hankali, Allah ya nufa. Rilwanu Husaini a bar shi Allah taimaka.
Rilwanu Husaini dan a bar shi babban mutum. Giwa taka a hankali, Allah ya nufa. Rilwanu Husaini a bar shi Allah taimaka.
Rilwanu Husaini dan a bar shi.
Ahmad, Ahmad, kai ne kuwa?
Wallahi.
Mota ma yawan ga.
Mota, me kuke ni mota na mana.
Ya aka yi Ahmad, ka canza haka.
A to kai dole duniya kenan.
Ahmad, kullum mota nake gani hannu.
Ana zama majalisa babu kai.
Ku kuna ne har yanzu wai kuna me kuke ne na wai?
Me muke yi? Me kasan muke yi?
Zaman banza.
Zaman banza.
Kun zo kuna zaman banza ne ga can cikin gari ana taimaka mutane. Ba ku ji labarin wajen koyar da sana'a da aka buɗe wajen ba mai entrepreneur?
Nan garin da ake koyar da ayyukan komai.
To kun zo nan kun tsaya kuna abin, kun ga suna koyar da kwamfuta, ana koyar da ɗinki, ana koyar da sabulu, ka duk wani ayyuka da kuka sani wanda ake ana koyarwa. Kun zo nan kun tsaya. Wajen baba mai entrepreneur ɗin nan komai ana koyarwa. Sana'o'i a ba ku shawarwari ga yadda za ku yi ko abin ga kun zo kuna abin ga.
To wai abin maza da mata ne ake koyarwa?
Maza da mata kowa yana yanzu haka ƙauna na ma yanzu tana ta ɗinki take yi. An ba ta tallafi komai abin ga. Kun zo nan kun tsaya.
Har da mata aure ana ɗauka.
Kowa ana doka yanzu kawai abin da muke so.
Yanzu iri na ma ana ɗauka na.
A tada musakai ma taimaka.
Kai ba sai wallahi ka ci amana zama. Kana ji ka ci amana, ka ci amana zama wallahi.
Ahmad muna
A kuna ma tuya ne na mance da albasa. Ban ga muku sunan ma mai sana'o'in ba.
Eh.
Alhaji Rilwanu Husaini a barshi.
Kai?
Shi ke koyar da sana'o'i gaba ɗaya yawon jami'a.
Rilwanu wanda muke
Wanda dai muke ji ne muke gani.
Shi ba ku ganin shi har sama intanet.
Wai dama ɗan ya wuri ne wai.
Shi ne wanda ke taimaka mutane yawon jami'a gaba ɗaya.
Wai saurara, wai Kano wai har da Ingaski.
A ce ma yawon jami'a gaba ɗaya.
Saurara, har da Shanga.
Ka gani Shanga yawon Ingaski gaba ɗaya ko ina ne ake Masani ne na entrepreneur gaba ɗaya jihohin
Saurara, ko ina. A to kai amanar zama ka ce wallahi. Wallahi ka ce Umar wallahi ta
Maka ɗauka kwana
nan da kai ka duba kwanakin da kai muke gogorin garin kwaki wai na fasa 30 naira 30 da ya rage muka yi muka To mu zama ina za mu je?
cewa har yanzu zaman banza kuke yi.
Ina za mu je?
Yanzu taimaka muku an jima gobe da safe duk yanzu wani gida abokina ne sai ku cin min sai a taimaka muku a je a baku sana'o'i.
Wai saurara, kana ne wai hadda mata ake koyarwa?
Mata da maza da kowa kai har da goya mu ma wanda ba su har musakai ana koyar da su sana a ba su tallafi balle ku ga kuma majajen yanzu ku a tsaya tsaya matsalar talauci kenan. Ka gani shi na cewa ku samu sana'o'i cewa yanzu kai gane yanzu kai da su za ka ba shi ya shi yawwa a talauci kenan ya tashi kai yanzu kun dai ji abin da na ga muku gobe
Ya za a yi ni in na ji ana ɗauka na.
Da ka san ba mu yi karatu ba mu hadda
yanzu ku za a sai da za shi kowa yana tallafa ma.
Ko wanda bai karatu
Kowa in ma karatu ne za a Gobe da safe ku ci min gida.
Ya za a yi ka kai mu a kai mu.
To kana da ne gidan da ko ka canza gida?
A yanzu na ci gaba gida in ka je gida nan zuba gano ka kiran da ka zo zan.
Yayi insha Allah gobe kana garin. Ka ga yadda ya canza kala.
Wallahi wallahi amma kai saurara Alhaji Luwar Hussein Abacha ga gaskiya dai mutumin kirki.
Wallahi ana samun irin shi Najeriya da yanzu mun wuce inda ake.
Gaskiya wallahi ka amma da mutumin kirki ne wallahi.
Ni ina jin sunan shi Alhaji Lurwanu, Alhaji Lurwanu ni ba Wallahi ko ni.
Ni ban taba ganin shi ba wallahi. Kaiwa.
Mu je mu ga babban mutum.
Sannan Abba ga Mu'awiya da baiti zan gaida su.
Rabba da ba mi shigo ina.
Sannan Abban Fauziya tambaran na maka su.
Mu je mu ga babban mutum.
Sannan Abban Hauwa jinjina Baban Gimbiya Bilkisa a waƙa da ita.
Kai ga munan ga munan.
Wai ina Mercedes ko Hilux? To
Ina ruwanka da motocin da ke garin mu abokan mai gidan ne a riyo muna shi don Allah.
Daga wani ƙauye kuka zo?
Mu abokin abun gani mana. Kai dai ka sallama mana Alhaji, kai dai ka sallama mana.
Ka ce manyan abokan shi na kira. Ka ce abokan shi.
Abokanan shi daga
Ka ce mai su Idi ne.
Mai su Idi ne.
Wa an mai gadi? Wa kake ce mai gadi?
Na ce ma mai gadi. Kai su Idi ne, su Idi ka ce su Idi ne.
Oh, Idi na can samu
Eh, ko dai ina ne, dai su Idi ne, a kira mana shi.
An gama cin miyar kuka an zo shi.
Mun dai ji, mun dai ji.
To ba a dai shan ruwan leda.
Je ne ka gaya mai haka.
Shi na tsaya nan. An gama cin miyar kuka an zo a sha miya da ruwan leda. Ba a dai sha. Ba a dai sha.
Giwa taka a hankali, Allah ya
Lafiya Alhaji. Wasu ne masu wurin talakawa wurin ɗan ƙauye su ne suka ce sun zo wajen ka tun ɗazu suna mutane da gudu ina makewayi da ɗan ma na samu na kankare.
A to sai su shigo mana su
Ƙara lafiya Alhaji. Ƙara lafiya.
Sai su mun san
Ƙara lafiya Alhaji.
Ya yi bibi birnin ya
Abokin mu ne shiga gidan ƙauye ne aka ce maka. Don Allah.
Gaba gaba za mu je ka sani ka san da ni.
Ka shirya mana wulaƙanci ne za ka nuna gani.
Wani irin mai gadi aji wallahi. Sai wulaƙanta mu yake wallahi.
Ayya, dan ladin mai gadi ko da Allah ku yawo kun san bai gane ko. Ko shigo.
Eh wallahi.
To yanzu abin da nan ba da kuma sai mu shigo.
Nisa ba ne ba mu
A
mun saba a kai mun saba.
Mu ma tuna yayin da.
Shi ne wallahi. Wallahi. Wallahi.
Kai lafiya Allah ya kiyaye Alhaji. To shi kenan Alhaji ba damuwa. To za a kai shan jami'a. Za a kai shan jami'a.
In kanka ta maka wuya, corona ga ya shigo da abubuwa daban-daban.
Gani ma yanzu samarin gama
Inda kake samun kuɗi wurin ya datse, sai yaya?
Samarin gama yanzu da ke kiran mu yanzu ga sun daina kira.
Ba dole ba gari ta yi zafi wallahi gari.
Ruki Fashion. Oh, ake ciki ne. A'a, na aka yi haka.
Na aka yi haka. Yanzu za mu je wajen wasu. Ko ina kuka yi ne haka? Ba ku labarin da aka buɗe wajen entrepreneur inda ake koyar da sana'o'i wajen babar wa ba shi. A'a,
Mu kai kan mu can za a kai mu kai kan mu
yanzu haka ne
Koyan sana'a za a ba mu zaman banzan da zaman banzan
Ya yi muku kuma ku zo mu je ya muku da yawo. Gashi ana ba da tallafi na coronavirus ko sunan ku aka sa kuka sa ma za ku samu abu. Wani yanzu ga da takalmomin ga da kitso da mai da kuma kuka samu kuɗi sai ku samu sana'o'in da za ku to kun gani ko kuwa yanzu ku zo mu je can kawai inda za a
Me ma sunan mutumin ma? Me ma sunan
Kusan wanda ya kawo tallafin.
Wai ba su ma sunan shi ba.
To ka ga musu wanda sai ya kawo tallafin ga.
Alhaji Ruwanu a bar shi shi ba kuma san shi ba.
Shi ne wannan ke gani da TV shi
Shi ya buɗe entrepreneur.
Yanzu dai in ba ku da wani waje da za ku je kawai mu tafi gaba ɗaya.
A to ya muku da zama.
Ke ina za ki je ne haka? Ke ni ma ina sauri ne domin in je ga yanzu yanzu in gani ma na yadda sai
Ikon Allah ni ma wallahi ke da zo mu tafi wurin su mu je mu tambaye su.
Assalamu alaikum. Ummi. Hafsa. Hafsa. Alaikum salam. Wai ko kun ga alat kuwa? Abin nan fom ɗin nan da muka cika a gaya muku yanzu da aka turo mana da alat da ni.
Dan Allah.
Wallahi ku duba wayoyin ku mana ko ya shigo mana wallahi ya shigo kai a ni fa an shirya abin da zan siya. Ke ni yanzu ba magana abu
Ya shi na gani ya shigo ya
Bai lalacewa yanzu Rilwanu Husaini dan abar shi ina jinjina jinjina ce a gare ka sannu me da taku a Najeriya wani ɓangare kana alfarwa Ridwanu a bar shi Allah ya dafa ma a ko'ina Rilwanu Husaini dan a bar shi babban mutum giwa taka a hankali Allah ya nufa Rilwanu Husaini a bar shi Allah taimaka.
Rilwanu Husaini dan abar shi babban mutum. Giwa taka a hankali Allah ya nufa. Rilwanu Husaini a bar shi Allah taimaka.
Wannan tallafin da aka samu bashi ne wanda yake can baya kun san mun yi ta training na mutane a entrepreneurship, ana cewa Babu kuɗin yin entrepreneurship. To gashi yanzu an samu tallafi, sun ake yi matasa su yi amfani da shi su yi kasuwanci wanda ya dace, wanda suke iya yi, ta yadda za su dogaro da kansu. Saboda a halin da ake ciki yanzu aikin gwamnati baya samuwa da sauƙi. To ba za mu ce kuma saboda ba aikin gwamnati ba mutum ya zauna haka nan ba abin da zai yi. Tunda an samu tallafi, sai mutum ya samu abin da zai yi, abin da irin kasuwancin da ya san zai iya. Kuma ba wai kawai wanda zai iya ba, wanda yake in yayi din za a samu riba, za a samu abin da ake nema. Kar mutum ya zo ya shiga abu ya zama da kuɗin su ƙare ba tare da ya samu abu. Sannan wannan bashin ba mai tsauri ba ne. Za a ba da wata 6 ko ma fiye da wata 6 kafin a soma.
Na je birnin tarayya Abuja na yi ra'ayi.
Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ni wanga matsayi da nake a yanzu. Duk wanda ya sani a da ya sani ba ni sana'a. Daga sace-sace sai buge ɗiyan aike su da kuɗi in anshe, sai ɗaukan awakin mutane da kaji. Amma na gode wa Allah da Allah ya kawo wani bawan Allah wanda ya bani jari ya tallafa mini da naira 200,000 mai suna Baba Mai Koya Sana'a. Jama'a, ina roƙo ku yi mini godiya gare shi, ni ma na gode, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira.
Yara wanga lokacin coronavirus muka cika muka samu tallafi a gurin Rilwanu Abarshi, na samu naira 250,000, na zo har na kasa wannan jarin na samu ina sayarwa can kuma da ina ɗauke-ɗauke ban jin magana, ga nan ni ne in wanga in wanga in wanga a ce in bari ba zan bari ba. To sai Allah ya kaddara wani bawan Allah ya jawo ne ya ce in zo ya cika min wanga abin, ya cika min na samu, na zo kuma na kama business, ga nan ciki ne nake ci nake sha. Allah na gode maka.
Na gode ma Allah akan wannan sana'a da na samu, na samu jari mai yawa. Jari na bai kai haka, ina godiya ga Allah. Allah ya bani wanga jari, kamar godiya wajen Baba Mai Yanta. Mun gode.
Da farko suna na Rashida Isa Aliyu. A da gaskiya ba mu da aikin yi, ba mu da sana'a. Sai ga ya Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah mai tausayin bayinsa, Alhaji Lurwanu, uban marayu, Lurwanu Abarshi. Ya zo ya kawo mana, ya koya mana sana'a, ya ba mu jari. Ga shi ma cikin jarin da ya ba mu, mun yi refreshina, mun yi turaren ɗaki, mun yi kawash gashi, mun yi man shafa gashi. Ya yi haka ne kawai don mu samu mu dogara da kanmu, mu daina barace-barace, don mu ma nan gaba mu samu mu taimaka ma na ƙasa gare mu, ba ma nakasassu ba, har masu ƙafafu. Saboda ko cikin masu ƙafa akwai nakasassu. Menene nakasan mai ƙafa? Mutuwar zuciya. Gayi yana da yadda zai je biɗi kuɗi ya biya ma kanshi buƙata, amma ya je yana mannewa wurin wani yana rage mai murya. Menene wannan? Nakasa ce ko kasawa? Mu da Allah ya yi mu haka, bai yi mu nakasassu ba, duk zuciyarmu bai mutu ba. Bawan Allah gaba abin da za mu ce mu, sai dai mu ce Allah Ubangiji saka mai da alheri. Allah Ubangiji ya bashi abin da yake so. Allah Ubangiji ya bashi aljanna, ya gama da duniya lahiya.
To kamar yadda kuka gani, irina mai lalura ta musamman. To akwai lalurori da dama wanda yake an ce gajiya in lalura ba kasa abu ne. So some of mutanenmu da dama muna yawo za ka gan mu kwararo kwararo irin sako sako da sauransu. To gaskiya alhamdulillahi ga ya Allah ya kawo mana ci gaba, kuma wanda ya kawo wannan ci gaban shine Alhaji Lurwanu Abarshi. Ga yanan ya kawo mini ci gaba, ya bani waje, ga nan ina sana'a kuma da shi nake ci da shi nake sha, alhamdulillah. Kuma yadda kuka gani ga komai nan, su kwamfuta ga su, gaskiya alhamdulillah. Allah kuma ya saka mai da alheri, ya sa kuma ya fi haka insha Allah.
Ya yi muna don mu yanzu nan jihar ka ta Yawuri, cikin Yawurin ga ba mu da wanda ya yi mana shi. Don ya hana mu bara yawanci duk kuma ga suna koya musu teloli, suna saƙa, suna man shayi, ana turare, ana kawo, duk gashi nan guragu na yi.
Saboda haka wani bara da ake yi, Allah ya kawo mana da shi kuma ɗauki kai ne.
Husaini ɗan abarshi babban mutum. Giwa taka a hankali, Allah ya nufa. Rilwanu Husaini abarshi, Allah taimaka.
Rilwanu Husaini dan abarshi babban mutum. Giwa taka hankali, Allah ya nufa. Rilwanu Husaini abarshi, Allah taimaka.